Ana ta surutu kwanan nan, sai wani yana min waya ta hanyar da zan an zo za ka min waya in ji. Ya ce, "Alhaji Sani, wai kai, wai ana cece ku ce akan haraji, baka ce komai ba." Na ce, ni ba na magana sai na ji kan gadanta. Na ce sai na shiru na ji kan gadanta. Amma dai ni na san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama." Ku tausaya wa wanda suke rayuwa a bayan ƙasa, Allah wanda yake cikin sama zai tausaya muku. Ƙasar da take shinkafa, take gero, take dawa, take da shanu, daidai take da ƙasar da babu? To don menene Ingila za ta dogara da haraji da makwabtansu wanda ake kankara, ba daman noma, mota ma an ajiye sai dusar kankara ta rufe? Wannan ne zai maka masara ka ci? Zai maka shinkafa? To mu ma a Najeriya haka muke da dusar kankara? To idan shi wancan ya rasa abin da zai sa wa dan talakansa haraji, mu kuma Najeriya da muke da abu sai ka zo ka sa mana haraji?
Allah ya saka da alheri.
In haraji kake so, tono mai. In kuɗi kake so ka tara, ba mu kayan noma ka ga aiki. In kuɗi kake so ka tara, karantar da 'ya'ya yadda ake gane dutse mai alfarma, ka ga tara kuɗi. Da za ku ɗauko mana ra'ayin Turawa, ku ce kowa sai kun ƙara masa haraji. Harajin me? Ko ba mu da hanyar da za mu tara dukiya? Muna da zinare, muna da azurfa, muna da uranium, wato goran ruwa, da nan da Nijar. Kuma kar a yadda Najeriya ta rinka zuwa Faransa tana raɗa mata wata magana. Ba su da kirki. Shugabansu ya ce sun cuci Nijar, shugabansu ya ce sun cuci Burkina Faso, shugaban Faransa ya ce sun cuci Madagascar. Kana tsammani za su samu Najeriya su batta? Shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, ko sun yi fareti, kar ka manta gida, kar ka manta gida. Faretin Faransa gawa da makace, akwai magana a ƙasa. Kana zo a ɗebi dukiyar mu a ba Faransa. Nijar ma ta kwato da kyar, ga ta muna cewa ga ta da guntun ƙiri. Sannan mu ne mu zo mu shiga wani gurin banza. Na yaba wa 'yan Najeriya, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Da kuka ji motsin haraji mara kan gado, kun ce ba mu yarda ba. Aka ce, to kai Alhaji Sani baka faɗa ba. Ni ma ban yarda ba. Ban yarda da harajin nan ba. To Alhaji Sani, kai da me ka yarda? A fito da kuɗi a bayar a yi noma. Na yarda da wannan. Allah ma ya yarda da wannan. A karantar da matasa, kar a bar su su sha wiwi. Muguwar kabilar nan da ta je ta ce za ta kama sarkin Yarabawa a Lagos, ai hankali da ita. Tana koya wa Yarabawa samari shan giya. Wallahi naɗe-naɗen da ake yi, akwai waɗanda suna son gwamnati ta faɗi. In Allah ya yarda, gwamnatin Muslim Muslim ba za ta faɗi ba. In za a yi aikin Allah, kar a yi kabilanci. Waya zo ya fito da wani abu, wai duk wani musulmi ɗan arewa, wai a kore shi daga aikin Central Bank. A kore shi, ku zo ku ce kun kore shi ko ku ce yaya? Suka ce ai sun fara aikin su tun gwamnatin Buhari, tun kafin gwamnatin Buhari suna ta cire musulmi yan arewa, wai za su mai madadinsu da su wane su wane.
Tona musu asiri.
To yanzu wannan sunansa adalci? Allah ya yarda a yi rashin adalci? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya yi hadisin da ya ce, sab'atun yazilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluh. Akwai mutane bakwai ranar lahira Allah ya daga darajojinsu, za su zauna a inuwa al'arshin Ubangiji ran da duk ba wata inuwa ban da wannan inuwa ta Allah. Wanda Allah ya annabi ya fara ambata shi, imamun adilun, shugaba mai adalci. Allah, wannan shugabanci da ka ba mu, ka taimake mu da adalci.
Allah kai mana arzikin da za mu zauna a inuwarka ranar da ba wata inuwa sai inuwarka. Shugaban ƙasa da mataimakinsa su ma Allah ya sa su yi adalci. Allah ya sa mu zauna a inuwa al'arshin Allah. Idan shugaba musulmi ya ce a kori musulmi aiki, ko wani ya shiga gwamnatin ya ce a kori 'yan arewa, aka ce ya za a yi, ya ce ku ce kowanne aka ga zai je ya hau babban matsayi, a ce ga 200,000, ka ce ka sauka, za a mai madadinka da kabila kaza. Wannan mugun aiki, kai kana tsammani ai mu musulmin ba wawaye ba ne, za mu yadda da wannan? Allah ka kare shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Ana barna a banki, na gaya wa Buhari ana barna a banki, ko ya ji ko bai ji ba. To da ya kamar bai ji ba, ya ɗauko inyamurin Buhari, ya aka ƙare cutar da inyamurin Buhari ya yi, har yanzu an tada komaɗarta ne. To Allah ya kare Ahmad Bola Tinubu, kar ya ɗauko inyamurin Buhari, kar ya ɗauko bayan raban Buhari, kar ya ɗauko bahaushen Buhari, kar ya ɗauko bahaushen Ahmad Bola Tinubu, kar ya ɗauko bahaushen bayan raban Ahmad Bola Tinubu. Ka ɗauko na Allah, ka ɗauko musulmin nan da suka ce, muka ce mun ji mun gani, ba ruwanmu da bambancin yare, mu Ahmad Bola Tinubu za mu zaɓa don ya yarda da Muslim Muslim. Akwai Hausawa da suka ce su ba su yarda da wannan ba, ko babu? Akwai Fulani da suka ce su ba su yarda da wannan ba. To da shi da ya yarda da wanda bai yarda ba, a gurin mu ɗaya ne. Wallahi a gurin mu musulmi, wanda ya yarda da Muslim Muslim shine namu, mu ma ka yarda mu ne naka.
Allah ya saka da alheri.
Ana ta surutu kwanan nan, sai wani yana min ya waya ta hanyar da zan an zo za ka min waya in ji. Ya ce, Alhaji Sani, wai kai, wai ana cece ku ce akan haraji, baka ce komai ba. Na ce ni ba na magana sai na ji kan gadanta. Na ce sai na shiru na ji kan gadanta. Amma dai ni na san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce irhamu man fil ardi yarhamkum man fi sama. Ku tausaya wa wanda suke rayuwa a bayan ƙasa, Allah wanda yake cikin sama zai tausaya muku. Allah wanda yake cikin sama ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku ko ta uku ko ta bakwai, ba ta ɗayan ko ta biyu ko ta bakwai zaka ce ba, yana nan a saman da yake tun kafin ya halicci sammai bakwai. Wa ya santa? Allah ne ya santa, yana cikin mutashabihu. To saboda haka gaskiya adalci dole ne ga musulmi. Wallahi na taɓa zuwa gaida Ahmad Bola Tinubu, shugaban gwamnatin Muslim ɗayan, tare da ƙaninsa Kashim Shettima wanda yake mataimakinsa. Shi yasa sai ce Muslim Muslim in su nake nufi. In kuma a zaman mu ne da mu da matanmu, sai ce mu masu gidan da 'ya'yanmu da matanmu Muslim Muslim, mu ba musulunci. In tsakanin sarakuna ne da talaka sai ce Muslim Muslim. Ba Ahmad Bola Tinubu kaɗai ba, wanda ya yi musulunci, wanda ya yi adalci, wanda ya yarda da gaskiya. Allah ya taimaki Muslim Muslim a ko'ina, aboki da aboki, Muslim Muslim. To za a zama ba shirka, ba sata, ba hasada, ba ƙyashi, ba ƙeta a Muslim Muslim. Haka ne ko ba haka ba? To ke matar Ojukwu, ba mu yadda cewa Ahmad Bola Tinubu ya ce miki zai sake 'yan tawaye ba, mu ba mu yadda da wannan ba. Ke kika faɗa, in Allah da kuma ba zai yadda da haka ba. Yanzu zaman lafiyar nan da gwamnatin Muslim Muslim Allah ya bamu, ya kuka ji daɗin da muke ji? Mala Ali Abdulwahab ya ce mun gwamnatin Ahmad Bola Tinubu ta aiko wani kati, ya ce da ido na naga ya fi dubu kaza, ana ba mutane su je su tsoma a wani ɗan rami, in ya sansane shi sai sako musu 20,000 ko fiye, in ji Malam Ali Abdulwahab, shi ya gaya mu. Yawa, a sha nan ma da wanda suka samu, wato wanda ba su samu ba sai iri na. To dan Allah, a daidai lokacin nan in mutum ya baka 3,000 Ya yi kirki ko bai yi ba? To wannan kirkin da kake ka fara sako kuɗi ana samu, Allah ya maka albarka. Allah ya wa mataimakinka Kashim Shettima albarka. Kakka yadda 'yan anti-Islam su sa ka yi harajin da zai cuci talakawa. Karka yadda. A Musulunci akwai tausayin na baya. Ko ma meye 'yan majalisa za su zo su gaya maka, akwai 'yan anti-partinka, akwai 'yan anti-Islam a ciki. Karka yadda. Allah ya maka albarka ya taimake ka. Dan Allah, Ahmad Bola Tinubu yana jin magana ko baya ji? Sannan idan aka zo aka faɗi magana, yakan ce to na fasa wannan, barin bu wannan, ko baya yi? To duk abin da yake kaga gaskiya ne, ka bi shi. Wallahi ne masoyinka ne saboda Islam. Islam kuma addinin Allah. Don haka ne masoyinka ne saboda Allah, ni kuma na yadda kai masoyina ne saboda Allah. Ran da na zo gurinku sai da na ce ka riƙe hannun ƙaninka Kashim Shettima, karka yadda 'yan anti-Islam za su zo su haɗa ku faɗa, karka yadda kai faɗa. Na ce kai kuma wanka Ahmad Bola Tinubu, karka yadda wayansu miyagun 'yan siyasa da Allah ya kwantala su da ƙasa, kar ku yadda su haɗa ku faɗa. Daidai ne mu zaɓi mutane biyu a zo a haɗa su faɗa? Daidai ne? Masu so su haɗa su faɗa, Allah ya rushe su. Allah ya ƙara haɗin kai tsakanin Ahmad Bola Tinubu da Kashim Shettima. Kowa aka bashi ofis, a bashi ya yi aikin ofis ɗinsa. Akwai gurin da shugaban ƙasa ne zai yi, akwai gurin da mataimakinsa ne zai yi. Idan mataimakinsa ya zarbaɓi ya ce a bashi na shugaban ƙasa, shi zai yi, ya yi daidai? Idan shugaban ƙasa ya ce a danne na mataimakinsa a ba wani, ya yi daidai? To ku yi daidai ɗin, kar ku yi wanda ba daidai ba. Wallahi ni masoyinku ne, amma fa saboda Allah. To saura gwamnoni, sarakuna, masu farar sanda, masu gidaje, kaza kaza, dukkan matsalar Najeriya akwai wanda babu shi a ciki ne? To me yasa kuke so ku ce Bola Ahmad Tinubu kawai ko Kashim Shettima? Inyamurin Buhari ma Ahmad Bola Tinubu ne ya naɗa shi, bai cuci ƙasar ba ne? A jihar Kano ba ɓarawo? A jihar Filato ba gajeren ɓarawo da tsaka-tsaki? Babu? Sai na ta faɗan jihohin ko in ta faɗa? Kun gane? Ko ina akwai nagari, ko ina akwai mugu. A daina zagin shugabanni, ka manta kanka duk da kai a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman. Wa aka ware? Dan Allah kowa ya je aikin sa. Shugaba mai adalci, duk da kai mijin wance da wance, kai ma shugaban gidanka ne. Kai wa mata adalci, kai wa 'ya'yanka adalci, kai wa ƙasarku adalci, kai wa abokanka adalci. Ku daina sauraron Turawan nan, ba sa san mu, ba sa san kansu ma. Ba talakan da yake mara galihu kaman Bature. In ka je ƙasarsu kaga birni ya kai birni, kan ka samu mai gidan kansa a ciki ko wanda ya gaji na babansa da wuya, duk leburori ne. To mu haka muke? To ya za a zo a haɗa abin da ba daidai ba? Yanzu ƙasar da take shinkafa, take gero, take dawa, take da shanu, daidai take da ƙasar da babu? To don menene Ingila za ta dogara da haraji da makwabtansu wanda ake kankara ba daman noma? Mota ma an ajiye sai dusar kankara ta rufe. Wannan ne zai maka masara ka ci? Zai maka shinkafa? To mu ma a Najeriya haka muke da dusar kankara? To idan shi wancan ya rasa abin da zai ya sa wa talakansa haraji, mu kuma Najeriya da muke da abu sai ka zo ka sa mana haraji?
Allah ya saka da alheri.
In haraji kake so, to nomai. In kuɗi kake so ka tara, ba mu kayan noma ka ga aiki. In kuɗi kake so ka tara, karantar da 'ya'ya yadda ake gane dutse mai alfarma, ka ga tara kuɗi. Ya za ku ɗauko mana ra'ayin Turawa ku ce kowa sai kun ƙara masa haraji? Harajin me?
Ko ba mu da hanyar da za mu tara dukiya? Muna da zinare, muna da azurfa, muna da uranium, wato goran ruwa da nan da Nijar. Kuma kar a yadda Najeriya ta rinka zuwa Faransa tana raɗa mata wata magana. Ba su da kirki. Shugabansu ya ce sun cuci Nijar, shugabansu ya ce sun cuci Burkina Faso, shugaban Faransa ya ce sun cuci Madagascar. Kana tsammani za su samu Najeriya su batta? Shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, ko sun yi fareti, kar ka manta gida, kar ka manta gida. Faretin Faransa gawa da makace, akwai magana a ƙasa. Kana zo a ɗebi dukiyar mu a ba Faransa. Nijar ma ta kwato da kyar, ga ta muna cewa ga ta da guntun ƙiri. Sannan mu ne mu zo mu shiga wani gurin banza. Na yaba wa 'yan Najeriya, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Da kuka ji motsin haraji mara kan gado, kun ce ba mu yarda ba. Aka ce, to kai Alhaji Sani baka faɗa ba. Ni ma ban yarda ba. Ban yarda da harajin nan ba. To Alhaji Sani, kai da mai ka yarda? A fito da kuɗi a bayan a yi noma. Na yarda da wannan, Allah ma ya yarda da wannan. A karantar da matasa, kar a basu su sha wiwi. Muguwar kabilar nan da ta ce za ta kama sarkin Yarabawa a Lagos, ai hankali da ita. Tana koya wa Yarabawa samari shan giya.